Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 20 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda Lusayya ta dube ni cikin tsananin fushi da ƙiyayya ta ce, ta yaya zan iya haɗa jikina da na maƙiyina? In banda ubana da uwata babu wanda ya taɓa samun wannan dama. Ko da jin wannan batu sai ni ma na murtuke fuskata na koma gefe ɗaya. Na zauna a ƙasa na ce shikenan, zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Ko dai yunwa da ƙishirwa su kashe mu a cikin wannan rami, ko kuma mu kashe junanmu, ko kuma ki yarda da ɗaya daga cikin shawarar da na kawo. Ina gama faɗa hakan sai na kawar da kaina ga barin kallonta. Sai da muka shafe sama da sa'a 3 zaune a cikin wannan ramin, jaruma Lusayya na ta tunani da zulumi. Ni kuwa da na gaji da zama sai na gida ina mai jingina bayana akan wani ƙwarangwal na babbar dabba, na limshe idanuna tamkar barci nake yi. Kawai sai ji ne jaruma Lusayya ta doki kafaɗata da ƙafarta. A fusace na buɗe idanuna na miƙe tsaye zumbur na dube ta a lokacin da ta matso dab da ni. Ta dube ni ta ce, na yarda ka goya na a bayan ka mu fice daga cikin wannan rami. Ko da jan haka sai na yi murmushi na ce, na yarda da hakan, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine sai dai mu cire makamanmu na yaƙi mu ƙunshe su a cikin mayafinki su rinƙa reto a ƙasanmu har mu fice daga cikin wannan rami ba tare da gardamar komai ba. Sai Lusayya ta dube ni ta yi mini murmushi wanda bai kasance na mugunta ba a karon farko, ta ce da ni, na yarda da wannan sharaɗi naka. Nan take ta cire dukkan makamanta na yaƙi da ke jikinta ta zube a ƙasa, ni ma sai na cire nawa makaman na zuba su a gabanta. Jaruma Lusayya ta cire mayafin da ke jikinta ta cillo mini shi na tafe, ta ce, sai ka ɗaure makaman namu duka. Cikin fushi na dube ta nace, ni fa ɗan sarki ne, ke ko 'yar mafarauci ce kawai, don haka ke ce za ki rinƙa yin aiki don girmama matsayina. Maimakon jaruma Lusayya ta yi fushi, sai ta dube ni cikin murmushi a karo na biyu ta ce, a koda yaushe namiji bawan mace ne, komai girmansa, matsayinsa da ɗaukakarsa. Ba zan yi maka wahalar komai ba a cikin wannan tafiya ta mu, sai dai ka yi mini. Idan ka goya na bayan ka har muka fice daga cikin wannan rami, kai ne za ka wahala ba ni ba, shi yasa na amince da hakan. Ko da na ji haka sai na yi murmushi na sunkuya na tattaro makaman namu na yaƙi duka na kulle su a cikin wannan mayafi na jaruma Lusayya. Sannan na juya mata baya ba tare da wata ƙardawa ba, sai ta yi ɗan tsalle ta ɗane bayana ta maƙalƙale. Ni kuwa sai na kama wannan igiya na rinƙa yin sama a hankali. Ko daƙiƙa 100 ba a yi ba na raina kaina, in ba don ma ina da matuƙar horo ba na hawa igiya da tuni na gaza mun subuto ƙasa. Ita kanta jaruma Lusayya ta yi mamakin yadda na iya jure hawa wannan igiya alhalin ina ɗauke da nauyinta da kuma nauyin makamanmu na yaƙi. Abin da bata sani ba shine buhu guda na ƙasa nake goyawa a bayana a yayin da nake baiwa kaina horon hawa saman rami bisa igiya ko saman dutse. Sai da muka shafe sa'o'i muna hawa kan igiyar, idan na gaji sai na tsaya cak ina hutawa, sai da tafin hannayena suka kumbura saboda riƙe igiyar, suka rinƙa yin ruwa suna yi min mugun zugi da raɗaɗi. Amma hakan na jure saboda na ce jarumtaka har muka iso saman ramin. Muna isowa saman ramin ni da ita muka baje ƙasa magashiyan saboda tsananin gajiya. Sai da muka shafe sa'a guda muna hutawa saboda jikinmu ya yi tsami ainun. Kawai sai na ga Lusayya ta miƙe tsaye zumbur, ko kallo na bata yi ba. Ta ce, ta yi mu ci gaba da gasar mu. Ban san sa'ad da na gabza mata harara ba. Na ce, a hakan za mu ci gaba da gasar muna jigace? Na tabbata ke ma ba za ki iya kare kanki ba idan muka faɗa wata masifar, duk da cewa na fi ki shan wuya. Jaruma Lusayya ta juyo ta dube ni a fusace ta ce, nan fa yankina ne, na fi ka sanin sirrin dazuzzukan da ke ciki da kuma gaban mu kafin mu isa birnin Arnan Daji inda za mu sato abin bautar su. Tafiya ce ta kwana ɗaya da yini guda. Can ɗin za mu huce duk gajiyar da ke jikinmu, tunda dai mun kammala gasar gudu, a hankali za mu ci gaba da tafiyar. Wajen wannan batu Sai na ɗago kaina na dubi jaruma sai cikin alamun rahin yarda na ce, ta yaya kike zaton zan yarda da wannan zance naki? Babu mamaki wani tarkon muguntar kike son ki ɗana mini. Duk da hakan na yarda mu ci gaba da wannan gasa, amma sai ki bani yan daƙiƙu kaɗan na yi wani ɗan shiri. Ina gama faɗin hakan sai na buɗe jakar guzurina na fiddo wannan garin magani. Na shafe tafin hannayena da shi, take wajen ya baki ƙirin tamkar wuta aka kunna a kai, tururin hayaƙi na tashi, raunin sai ya warke sai tabo kawai. Sai na miƙe tsaye na dubi jaruma sai cikin murmushi, sannan na sunkuya na kwance mayafin jaruma da sai na ɗebi makaman yaƙi na ɗaure su a jikina, na jefa mata nata ta tafe, ita ma ta sanya su a jikinta. Faruwa hakan ke da wuya sai na wuce gaba tamkar na san hanya, ko waigowa baya ban yi ba. Bisa mamaki sai na ga jaruma da sai ita ma ta biyo ni a baya. Kawai ko da na juya na dube ta muka haɗa ido, sai ta yi mini wani irin murmushi wanda na kasa gane manufarsa. Shin murmushi ne na mugunta ko kuma na wata manufa ce daban? Haka dai muka ci gaba da tafiya ba sassauci har rana ta faɗi, gari ya soma duhu ba tare da mun yada zango ba, kuma cikin sarƙaƙiyar daji muke ta kunna kai inda babu wata fadama ko ƙorama, babu bishiyoyi masu amfani sai busassun tsirrai saboda ƙarancin ruwa. Kai ko tsuntsaye na kirki ban ga suna giftawa ba a sararin samaniya. Hakan ne ya tabbatar mini da cewar cikin daji mai haɗari muka shiga, wanda za a iya kiransa da ƙare kukanka. Ko da jaruma sai ta ga gari ya fara duhu sai ta tsaya cak tana mai kiran suna na a karo na farko. Cikin matuƙar mamaki na waigo na dube ta, sai na ga fuskar ta a murtuke babu annuri. Sai kawai ta dube ni ta ce, shin idanunka irin na mujiya ne mai gani a cikin duhu? Ko da jin wannan tambaya sai na yi murmushi saboda na gane nufinta. Kawai sai na zube ƙasa na jingina bayana a jikin wata busasshiyar ƙaramar bishiyar. Ita ma da sai ta zauna a kusa sharaf a gaban wani ƙaton dutse tana mai jingina bayanta. Kash, rayin sani ya fi dare duhu, ashe ƙasan wannan bishiya wacce na jingina bayana wani ƙaton zungureren rami ne, kuma a cikinsa wata lafceciyar macijiya ce kwance ta yi lambo tamkar babu wani abu mai rai a wajen. A wannan lokaci na saki jikina ina hutawa, kuma na ƙura wa Lusayya idanu ina murmushi saboda tsananin kyawunta ne ya janye mini hankali ya ɗauke mini dukkan yunwa da ƙishirwar da nake ji da kuma gajiyar da ke jikina. Ji nake kamar an yaye mini dukkan baƙin cikin rayuwata. Hakika babu wani abu mafi daɗi a cikin wannan duniya sama da zama tare da masoyi. Abin da ya ƙara ribata ta shine ganin yadda ita ma jaruma Lusayya ta ƙura mini idanu tana yi mini murmushi mai taushi irin wanda bata taɓa yi mini ba. Ashe murmushi ne na baƙar mugunta, domin ta san da zama wannan muguwar macijiya a ƙarƙashin bishiyar da nake jingine. Ita dai wannan macijiya ta fi shekara 10 cikin wannan rami tana cutar da duk wata halitta da ta zo gifta ta kusa da ita. Komai rani da damuna wannan macijiya ba ta fita farautar abin da za ta ci, sai dai ta yi lamɓo a cikin raminta. Ko ya ta ji motsin wani abu mai rai a kusa da ita sai ta yi fitar burgu ta cafke shi. Duk abin da ta danƙa komai girmansa da ƙarfinsa tasa ta ƙare, domin tana da mugun zafin nama, domin nan da nan za ta kanannaɗe abin da ta kakkarya ƙasusuwan jikinsa sannan ta haɗe shi. Macijiyar ta kasance murtuƙeƙiya mai kaurin gaske, domin kaurin jikinta ya kai kamu 4, tsawonta kuwa kamu 76 ne. Domin idan a hankali take shiga raminta sai ta yafe daƙiƙa 240 kafin jelarta ta ƙule. Kwatsam ba zato ba tsammani sai na ji kamar ƙasar da ke gabana ta burma ciki. Kafin na yi wani yunƙuri kan macijiyar ya fito fit ya yi sama sulululu. Kawai sai ji na yi ta kanan da jikina. Nan take na ayyana a raina cewa idan har wannan macijiya ta gama kanan naɗe dukkan jikina tawa ta ƙare, domin za ta karya dukkan ƙasusuwan jikina ne. Ita kuwa jaruma da sai ko da ta ga macijiyar ta yi nasarar fara kanan naɗe ni sai ta bushe da dariyar mugunta gami da farin ciki, ta miƙe tsaye zumbur cikin sauri ta wuce gaba ta waigo tana mai ɗaga mini hannu cikin alamun ban kwana, ta juya ta nausa cikin daji bata sake waigowa ba bare ta ga halin da nake ciki. Sai da ya rage saura ƙirin macijiyar ta kanan naɗe wuyana, sannan na yi wani yunƙuri da dukkan ƙarfina na doki ƙasa da ƙafafuna. Ai kuwa sai na yi sama kamar daga cikin baka aka harbo ni. Kawai sai na kamo kan macijiyar da bakina na kafa mata haƙorana na gatsa na finciko wani gudan nama na furzar a lokacin da jini ya yi feshi. Macijiyar ta yi wani irin ruri mai ƙarfin gaske sakamakon tsananin zafi da zogin da ta ji, don haka bata san sa'ad da ta yi wurgi da ni ba.
Zuwa can gefe ɗaya kafin ta dawo mini ta kawo mini wani harin. Tuni na zare addana na miƙe tsaye zumbur na zumbur. Nan fa muka kace mai da masifaffen yaƙi da ya zama na cewa macijiyar na kawo mini sara da cizo, ina gocewa cikin zafin nama ina kai mata sara da suka. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarahin wannan labari. Ma haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.